Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Yayin da ake fama da matsi haɗe da matsatsi a ƙasar Najeriya haɗe da ƙuncin rayuwa, sai kuma aka je waɗansu sababbin kalamai a bakin Bola Ahmed Tinubu bayan da aka tsinki aka iskayi cewa dala ta koma kimanin naira 1,200, wanda kuma sai aka je waɗansu maganganu waɗanda suke koma bayan yanayin yadda mutane suke tunanin da cewa za a samu sauƙi a ƙasa, wanda sai aka tabbatar da cewa sauƙin lalle fa babu shakka akwai matsala a cikinsa. Duba da yanayin yadda ake tunanin za a samai, to kuma wasu abubuwan suna ƙara ɗagawa, farashi yana ƙara hauhawa na waɗansu abubuwa waɗanda suke su ne waɗanda za su zama sanadin rashin samun ci gaban da ake so a samu a ƙasa Najeriya, wanda kuma maganganun Bola Ahmed Tinubu sun karya wa mutane zuciya yayin da ya tabbatarwa da cewa lallai fa babu shakka duk ɗan wani ƙasa Najeriya ya tabbatar da cewa a wannan lokacin a ƙasa Najeriya babu waɗansu kuɗi a cikin ƙasar. Haka zalika ana fama da talauci ne a cikin ƙasar, wanda ba wai iya talakawan da suke a ƙasa Najeriya ba, har su shugabannin ƙasar Najeriya kenan, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda ya tabbatar da haka a yau ɗin nan, wanda hakan yi matuƙar karyawa talakawa zuciya, wanda a jawabin Bola Ahmed Tinubu tun da yake da ya hau mulki yakan ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa ne, ba wai ya rusa wa mutane ƙarfin gwiwa ba. To, don dai mu je mu ji menene abin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya wannan bayanai da menene abin da ya hango a ƙasa Najeriya na rashin kuɗin a cikin ƙasar. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo labaran. Hakika kalaman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun yi matuƙar girgiza mutane ta yadda ba a yi tunanin Bola Ahmed Tinubu irin waɗannan maganganu za su fito daga bakinsa ba. Sai dai kuma aka jiyo maganganun sun fito daga bakinsa yayin da ya saba ƙarawa talakawa ƙarfin gwiwa akan al'amuran su na yau da kullum, duba da yanayin yadda ƙasa Najeriya ta shiga cikin matsi da kuma matsatsi da talauci. Yayin da ake hange da lissafe-lissafen cewa ƙasa Najeriya za ta iya samun babban wani tagomashi ta ɓangaren Bola Ahmed Tinubu daga tsadar kayan masarufi da suke ta ƙara hauhawa, wanda ake tunanin cewa a wannan lokaci lokaci ne wanda Bola Ahmed Tinubu zai karya kayan masarufi, wanda har aka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin buɗe boda domin a ci gaba da shigo da kayan abinci, duba da shi rufe bodar a nasa ɓangaren bai ga wani amfani da ya haifar ba, babu wani alfanu a dangane da rufe bodar da aka yi ta ƙasa Najeriya, wanda kuma sai aka jiyo ita kanta dala ta yi tashin goron zabo yayin da ta tashi ta koma kimanin naira 1,200. Wannan abin ya ƙara karyawa talakawa zuciya. Ba a jima da yin hakan ba da ƙara farashin dalar a ƙasa Najeriya, kuma sai aka jiyo shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayyana wa talakawan Najeriya cewa a yanzu haka fa duk wani ɗan Najeriya sai dai ya haƙuri, duba da yanayin yanda shi kansa ba shi da kuɗin da ake tunanin cewa yana da su na shawo kan matsalolin da suke a cikin ƙasa Najeriya. Na sani kun sani daga hawan Bola Ahmed Tinubu kawo yanzu wannan ce maganarsa ta fari wanda ya karya talakawa zuciya, wanda duk lokacin da zai yi magana yakan ƙara wa talakawa ƙarfin gwiwa da cewa a bashi wa'adin wasu kwanaki wanda waɗansu abubuwa za su dawo sun sifila a ƙasa Najeriya. Sai dai kuma yanzu haka al'amarin ya fara fin ƙarfin talakawa, ma'ana dai tunanin ya fara fin ƙarfin talakawa, duba da irin lissafin da ya zo da shi babban lissafi ne. Idan aka ce babu kuɗi a ƙasa, to lallai babu shakka ana nufin tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa fiye da yadda ake tunani, wanda kuma zancen da ake ta yi shi Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin shawo kan wannan matsala ne. Kan haka har aka cire wa man fetur subsidy, wanda a yanzu haka kuma sai abin ya sake dawowa kamar dai linzami a ce an ɗaura shi daga bakin doki ya dawo bakin kaza.